Insha Allahu akan abubuwa guda biyu a gurguje. Abu na farko shine wani janibi na abin da ya shafi zaman da ke kawo zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda so da yawa in ana magana akan wannan matashiyar akan manta da wannan ɓangaren, shine abin da ya shafi a shiri na ɓangaren abin da ake ce ma ƙarfi ko kuma daidaito ta ɓangaren ƙarfi da wato isa a fuskoki na rayuwa. Idan ya zama na cewa wanda ba musulmi ba ya fi ka ƙarfi ta kowace fuska, to babu ranar da za ku zauna lafiya da shi. Saboda me? Saboda in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Dole ne wanda ba musulmi ba zai ta ƙoƙarin ya danne ka, saboda tsakanin musulunci da wanda ba musulmi ba sijal ne, ja'in ja ake yi, kowa yana ƙoƙarin ya ja ɗan uwansa. To idan aka samu rashin sa'a ya fi ka ilimi, zai yi amfani da makami na ilimi ya dankwafe ba. Mun ga wannan a cikin rayuwarmu. Idan ya fi ka ƙarfi na makami, to zai ta maka barazana da wannan ƙarfin na makami ya maida ka koma baya. Zaman lafiyan da kake so ka yi ba zai baka kai ba. Kaman barazana da shugaban Amurka ya yi mana, ko me yasa ya yi mana? Ƙarfin me ya fi mu? Ƙarfin makami. Saboda haka ba zai baka ka zauna lafiya ba. Haka idan suka fi ka ƙarfi na midiya, ya zama na cewa duka national papers da ake da su ko kafafen yada labarai da ake da su gaba ɗaya masu ƙarfin na ƙasa gaba ɗayansu su mallakan wanda yake abokin gabanka ne wanda ba musulmi ba, to zai ta cutar da kai, zai ta danne ka, kuma zai yi ƙoƙarin sai ka yi shakka akan shi kanshi addinin da kake yi. Saboda haka daga cikin hanyoyi na zaman lafiya a wannan ɓangaren shine ka tabbatar da cewa bai fi ka ƙarfi ba a rayuwa. Duk abin da ake ce ma makami na zamani, to ka yi ƙoƙari ka mallake shi. Idan abin da ya shafi ilimi ne na gine-gine, ku koya. Idan ƙarfi ne na midiya, ku mallaka. Idan ƙarfi ne na makami, ƙarfi ne na karanta mutanen banza a cikinku, ku yi ƙoƙari ku yi wannan. Shi yasa in ba ku manta ba, a zaɓe na 2015 ake ce mana muna da tarin almajirai. Saboda me? Saboda ana ganin cewa wasu jahilai ne waɗanda ko an shiga faɗa da su za a yi maganinsu. A wancan lokacin sai Allah ya taimake mu, almajiran suna iya yin zaɓe, sai suka yi zaɓe suka ci nasara. To ka ƙaddara cewa jahilcinmu ya kai matakin da ba mu yadda ma mu fito ɗin ba, kamar yadda yake yawan faruwa, to a nan wurin za a ci galaba a kanmu. Wannan ta sanya muka wayi gari muna da adadi mai yawa a cikin ƙasar nan, amma ta ɓangaren abin da ya shafi mulki sai dai karɓa-karɓa ko kuma a gaɓoɓi da dama ma a danne mu. To wannan gaɓar ta ƙarfi da na zaman lafiya yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wato wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turahibuna bihi aduwallah, kamar yadda Imam Yaqub ya karanta, turahibuna bihi aduwallah. Ba kawai ku yaƙin da shi ba, a'a, mallakan waɗannan abubuwan shi kanshi tsoro ne, kuma shi zai kawo tabbatan zaman lafiya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da nike so na yi ishara akan shi shine, wato duk lokacin da ake magana akan makamashin zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wani lokaci sai mutum ya rinka tunanin cewa zai karkata zuwa gare su har su narkar da shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci shi ma mu kiyaye, domin an samu adadi na musulmi da yawa wanda suke rayuwa da waɗanda ba musulmi ba wanda suka fi su yawa. Ƙoƙarin su bayyana wannan ɗabi'ar ta wayewa na musulunci, sai su waɗancan suka janye su, suka maida su ƙarƙashinsu ta fuskan abin da ya shafi ɗabi'a da halaye da zamantakewa na addininsu ba addininka ba. Mun ga misalai da yawa a irin wannan. Sai ka samu mutum musulmi ne, Sai ka ga 100% ɗabi'unsa ɗabi'u ne na wanda ba musulmi ba. Idan kana fira, kana tattaunawa da shi, sai ka fahimci ƙoƙari yake yi wai ya nuna cewa musuluncin shi musulunci ne mai kyau, mai sassauci, domin akwai bambanci tsakanin sassauci a addini a mahangar addini da kuma bambanci tsakanin sassauci a addini a mahangan Amerika ko kuma waɗanda suke ba musulmi ba. Shi yasa mahaifin wannan mutumin da ake ce ma Zohran, wanda ya zama wato magajin gari a jihar New York a Amurka, mahaifinsa ya yi wani rubutu a wani littafi da ya sa suna Good Muslim da Bad Muslim. Abin da ya yi ƙoƙarin isarwa a cikin wannan littafin shine, mahaifin shi wannan yaron yake ƙoƙarin jawo hankalin musulmi zuwa ga wani sharri da aka tsara a Amurkance, cewa akwai wasu ɗabi'u wanda idan mutum ya yarda da su, to shine good Muslim, shine abin da aka yada a duniya. Akwai kuma wasu ɗabi'u idan baka yarda da su ba, to kai ne bad Muslim. Sai suka sanya wani ta'arifi na musamman wanda ake bayyana musulmi da na kirki da wanda ba musulmin kirki ba. Misali, idan mutum bai yarda da zina ba, ko kuma mutum ya nace sai ya yi sallah sau 5 a rana, to wannan ba good Muslim ba ne. Saboda me? Saboda yana da tsatsauran ra'ayi na addini. To ana nan, ana nan, idan an fi ku yawa a cikin abin nan, kai kuma an yaƙe ka da cewa lallai kai musulmin kirki ne, ya kamata wanda ba musulmi ba ya gamsu da haka, sai kai ta saukowa daga ƙiyam da akhlaq, ɗabi'u da halaye na musulunci, kafin a wayi gari sai mutum ya zama kamar musulmin ƙasar Spain, suna na musulmi, iyaye musulmai, amma in ka tambaye shi meye musulunci, bai san musulunci ba. Kuma za ka ga yana alfahari, yana cewa shi musulmi ne. Me yasa kai musulmi ne baka sallah? Sai ya nuna cewa kamar ai shi wani social Muslim ne. To wannan ba shi bane abinda wannan muhadaran take kira gare shi, cewa ka kwaranye daga ɗabi'unka da halayenka na musulunci, ka koma kana ƙoƙarin gamsar da wanda ba musulmi ba, da sunan me? Da sunan kai musulmi ne mai neman zaman lafiya. Zaman lafiya daban, ɗabi'u da halaye na musulunci kuma daban, wanda ake so mutum ya tsaya tsayin daka a kansu, don babu amfani a wurin musuluncin mutumin da ba shi da ɗabi'un addini, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, babu wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa misali na da misalin mutane kamar wuta ce aka kunna, sai ga dabbobi irin wanda in suka ga haske suke fadawa, kaman shinge, kaman ƙuda da sauransu. Yace sai in zo in ta tare ku, in ta tare ku, ina cewa kar ku fada wannan wutan, ku kuma kuna ta dambe sai kun shiga cikin wannan wutan. Wa ana akhidhun bi hujazikum wa antum taqahhamuna fiha, ku kuma kuna dagewa sai kun fada. To galibin abin da ake kira zuwa gare shi a yanzu na mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kira ake yi zuwa ga wutan jahannama. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sai an koma makaranta, an kiyaye da karantar wanda malamai suke yi, ka san me ake ce ma musulunci na gaske da kuma abin da ake ce ma biye ma abin da ya shafi duniyanci da abin da ya shafi sharholiya a matsayin kai ne wato musulmi na gari. Na ga wani sharri da aka yi mana a cikin Arewa 24. In ba ku sani ba, a cikin minti ɗaya, Arewa 24 ɗin nan ba sa jin kunya su rubuta cewa Amurka ta ɗauki nauyinta. In ka buɗe cikin Wikipedia za ka gani Arewa 24 America ta ɗauki nauyinta. Wani kamfani na America shi ya ɗauki nauyin Arewa 24, CIA da sauransu. A ciki na ga wani abu yana nan har yanzu a ciki, wai daga cikin abubuwan da suke so su tabbatar na mu'amala mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, akwai wani shiri da suka fito da shi na hip hop, wato wanda aka yi ma wani kyakkyawan fassara da ake ce ma waƙan gambara, wanda waƙa ce kawai ta iskanci, maza su rinka fitowa suna waƙoƙi mara kyau. Sai suka fitar da alƙalima, daga shekara 20 zuwa shekara 30 akwai maza da mata guda miliyan kaza waɗanda suka tasiranci da wannan ɗabi'a da wannan waƙe na hip hop. To akwai sharrin da ya wuce wannan? Aka zo har tsakanin dattawa, aka zo da ma'aikata da wanda ba ma'aikata ba, duk wannan da sunan cewa zaman lafiya da mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Maganganun na da yawa kuma maudu'in na da faɗi. Zan dakata a nan wurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kar musulmi su bari a fi su ƙarfi, ko haka ya ce? In ka yadda aka fi ka ƙarfi, to za ka yi me? Za ka yi rauni.
Sannan kuma in ka yadda aka fi ka ƙarfin makami da tattalin arziki da wayo da ilimi da basira da hankali, to za ka zama koma baya, za ka zama saniyar ware. A daidai lokacin da ko da ku kuka fi yawa a ƙasa, ko da ku kuka fi yawan shugabanni waɗanda suka yi mulki a ƙasa, ko gwamnoni, ko kuka fi majority a ƙasa, kuma za a iya gilla muku kowace irin ƙarya kuma dole ku ɗauka. Sai a je a gayyato Trump, sai a ce mishi ai duk an fi ku yawa Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a zo a yi ƙidaya ta bogi ta iska, sai a ce ai an gano ma duk ba ku da yawa, ƙarya kuke yi kuna cewa kuna da yawa. Daidai lokacin da ga kunan da yawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya siffanta yake cewa yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a al-akalatu ala qas'atiha. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa saura kiris, saura kaɗan zamani zai zo a waye gari ga musulmi fal sun cika gari kamar jamfa a kasuwa, ma'ana ga ku da yawa, amma al'ummun duniya za su yi muku ƙawanya, su tattaro hankalinsu su ɗaura a kanku, irin yadda maciya tuwo waɗanda suke majiya yunwa suke faɗa da kokuwa wajen cin abinci a tasan cin abinci. Sahabbai suka yi mamaki, mu ɗin nan yadda muke da ƙarfin nan, yadda muke binka, wanda idan annabi ya yi kururuwa game da jihadi, ya ce aka kira aka ce hayya alal jihad, sahabbai fitowa suke min kulli fajjin amiq, ta ko'ina, ba a barin wani a gida. Yaro wannan wanda bai balaga ba yakan zo a zamanin annabi yana so a bashi izini ya tafi jihadi, a ce aka saurara tukun. Annabi, sahabbai suna mamaki, ya haka zai faru, mu ɗin nan, mu musulman nan masu ƙarfi irin haka? Sai annabi ya ce a'a, ai al'amarin ba haka ba ne. Lokacin za ku zama kuna da yawa, amma yawan banza. Na fassara abin yadda za mu gane ne da Hausa mai sauƙi. Walakin da kun gutha ka gutha isai, haka annabi ya ce, za ku zama kaman bola, kaman yayi, kaman abin da ruwa, in an yi ruwan sama, ina irin an yi ruwa ɗin nan, kaga bola da menene, ruwa ya kwaso shi ya watso shi kan titi, ko ba haka ba ne? To haka za ku koma. Sannan za ku zama ba ku da wani ƙarfi, ba ku da wani ƙarfi, ba ku da wani kwarjini. Allah zai zara kwarjininku a zukatan kafirai, ya zama ba su jin tsoronku. Da iyayenku a da shekara 30, 40, 50 baya, idan Kirista zai wuce ya ga musulmi na tahowa, matsawa yake, tsoro yake ji. Saboda mene? Saboda da ka ga musulmi, da ka ga musulmi, za ka gan shi da riga, da kamala, da hula, wani lokaci ma har da rawani, da abaya, da babbar riga. Amma yau za ka iya yin sallah a masallaci. Na yi sallah a wani masallaci nan haka, ba zan faɗi wurin ba. Gabaki ɗaya da na hanga na leƙa daga kan limamin har zuwa sahu na ƙarshe, ni kaɗai ne mai hula a masallacin. Ta yaya ba za ku yi rauni ba? Ta yaya ba za a raina ku ba? Kamar yadda malam ya faɗa, kuna sanya kaya irin nasu, kuna mu'amala irin nasu, zuciya irin naku. Abin da ma yau ya zama abin takaici, abin baƙin ciki, daga cikin dalilai asbab na da'aful muslimin a yau shine yau dalili na farko kuma na ƙarshe kuma babba shine mun ɗauko duk wasu miyagun halaye na kafirai, ya zama na su ne muke tsabbakawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau musulmi shi zai ma ƙarya, musulmi shi zai ci amana, shi zaka ba aure yarinya ka kai mai kaya da asin asin da asin, ka cika mai ɗaki da kaya, bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya ya sai da kayan duka kuma ya dankara mata saki uku tare da 'ya'ya biyu misali, ko abin da ya kama da haka, ya turo maka gida. Ba amana, ka buɗe kasuwa ka sa shi ya cinye kuɗin ya gudu. 419 suwa suke yi, garkuwa da mutane suwaye suka yi suna wajen yi da sunan cewa suna neman haƙƙinsu. To kaga an samu matsala. Adamu faham hadal mustalah ko hadal mafhum na cewa halin da muke ciki, na raunin da muke ciki da muka yi, to shi ya haifar mana wannan halin da muke ciki da kuma abubuwan da muke iya gani koyaushe. Sabon manzo Allah sallallahu ya ce ai abin da zai faru lokacin, saboda ai rauni ne zai same ku. Sahabbai suna jin larabci, sun san ma huwal wahan. Sai annabi, sai suka tambaye shi me ma huwa, suka ce mishi me wahan.
Annabi sai ya ce musu ai shine abin da ake ce ma wahan. Annabi ya ce a lokacin za a jarabce ku da abu biyu, shine hubbu duniya wa karahiyatul maut. Yanzu ka gaya mun wanne ne ba mu da shi a yau? Haka ne ko ba haka ba ne? Shekara 30 baya lokacin da na shigo masallacin nan, abin da na tuna shekara 30, 1995, lokacin da muke kwana a cikin wannan masallacin, lokacin da muke kwana a cikin wannan masallacin, a irin hakan an gama muhadara, in za a kulle masallacin mu shiga za mu yi mu kwana a ciki, tilawa kawai, ƙur'ani, tahajjudi ake yi, azumi ake yi. Amma yau fa ina tsammanin aka gama lecture nan, masallacin nan kulle shi za a yi. Ba samari masu kwana a ciki. Classes da nan makaranta ce Khalid bin Walid, yanzu ina makarantar take? Tana nan ƙasa ko? To ni a nan na santa. Da na zo ina alwala sai ina ta tunani, wannan shine masallacin Allahu Akbar shekara 30 baya. A lokacin kowa da iyaye da 'ya'ya da malamai da 'yan kasuwa da masu kuɗi da kowa tunanin shi ya zai yabi Allah. Addini ya damu mutane. Idan aka ce yaro ya haddace Alƙur'ani a unguwa, murna ake. In ya ɗan tasa, kowa kokuwa yake ga cewa ya bashi ɗiyarsa ya aura, ya aura. Amma yau fa in haddaka ta Alƙur'ani ta kai ta Sudais, wallahi ba za a baka aure ba. Amma in kana da kuɗi kamar Dangote, za a baka ko ba za a baka ba? Wannan ba shine zallan madaran hubbu duniya ba? Sannan abu na biyu, wa karahiyatul maut. Ba ma son mu mutu, shi yasa gashi nan saboda rainin wayo mutum ɗaya in ya ga dama zai iya shigowa anguwa ɗaya da bindiga irin harba ka gudu ɗin nan ya tarkata mutane 300 ya tafi da su daji. Wannan menene? Karahiyatul maut. Ya same mu ko bai same mu ba? A ce wai har muna jira a arewacin Najeriya tsakanin Kano da Katsina da Zamfara da Kaduna, wai muna jira wai sai gwamnati ta zo ta kare mu. Dan Allah wannan ba tsoron mutuwa ba ne? Wallahi lokacin muna brothers, saura wani ya ce ɗan shi'a ba? Lokacin muna brothers, wallahi har sallah muke muna addu'a muna roƙon Allah ya sa a kama mu a kai mu prison. Saboda kawai mun ji cewa jihadi muna neman hanyar mutuwa ne ido buɗe a lokacin abinda aka dasa mana kenan. Magana azumi ne da rana da daddare kwana sallah da kuma tunanin ya za a yi, saboda wai mun ji cewa wai Annabi Yusuf an kulle shi a prison, saboda haka tunaninmu mu ma ya za a kama mu a kulle mu kawai, in ya so makullin ya ɓace. Ba haka ba ne? Kafin wannan lokacin musulmi suna da izza ko ba su da shi? Idan suka yi magana ana saurara musu ko ba a yi? Amma yau fa, yau fa a ƙasa ta Najeriya wanda mutanen da ke zaune a ƙasan ya kai kimanin yawan mutum miliyan 250. In ka raba miliyan 250, musulmi in ba su ɗauki kashi biyu ba za su ɗauki kashi ɗaya. Wai a irin wannan ƙasan a ɗauko shugaba na hukumar zaɓe a sanya shi wanda maƙiyin Allah ta'ala ne, maƙiyin addini ne, mai ƙoƙarin maƙiyin ƙasa ne, wanda ya yi maganganu shigen irin maganganun da shugaban ƙasar Amerika aka gaya masa ya ce zai zo ya yaƙi Najeriya akan haka, ko ba haka ba ne? Shi ya yi mafiya hatsarin wannan, ya yaɗa sama da shekara 5, amma ya tsallake screening number 1, number 2, number 3, har aka yi rantsar da shi, har aka ba shi muƙami. A lokacin da ya yi maganganu masu hatsari, a daidai lokacin da wake mulki a ƙasan, ku ce mun musulmi. To kun gani? Yau ya kai ga yau muna mulki a ƙasan nan Muslim, Muslim, ko ba haka muke cewa ba? Muslim, mu faɗi da ƙarfi, Muslim, Muslim, ai kabbara, ko ba haka ba ne? Ina amfanin Muslim, Muslim ɗinku? Hadha huwa al-masir. Ina Muslim, Muslim ɗin idan wannan ya kasance shine makomanku a ƙasa irin wannan? A daidai lokacin da ana zare wa samarinku imani, ana raba ku da Allah, ana raba su da karatu. Yanzu nake baku misalin a shekaru 30 baya, matasa banda karatun Qur'ani da hadda shi kaɗai suka sa a gaba. Amma yau fa ƙwallo, neman kuɗi, matashi in dai ba harkan kuɗi ba, wai ko kun san yanzu makarantunmu na Islamiyu, thanawiyat, yanzu abin da na gano shine gabaki ɗaya yaranmu gaba ɗaya ba karatu suke yi ba.
Lokacin da muka ibtida'iya, kafin ka gama ibtida'iya a garin nan duk ga su nan abokananmu, wallahi sai mun gama nahawu na uku na ibtida'iya. Amma yau zaka iske yaro ya tafi SS1, ya gama primary school ya kai SS1, amma bai iya nahawul wadih mai kyau guda ɗaya ba. Yanzu ba Qur'ani ake gadara ba, ana yayin hadda, ba shi ake yi ba. To yanzu an wayi gari haddan ma ƙarya ake yi, bogi ake yi. ‘Yan boko suna neman su haimana akan layin abin da ake ce ma hadda a yau, saboda an ce musu in yaro ya haddace Qur'ani zai fi gane physics, medicine, aka tura shi America zai riƙa yin wuta, ya riƙa yin bala'i. Sai su ɗan turo su sharp sharp fast, irin shekara ɗaya ɗin nan a danna mai Qur'ani, yana gama a tura shi Turai ko Dubai. Haka suke yi. Sai zo, malam ba so muke sharp sharp kawai malam, ai maza a haɗa a ce da ya haddace, a yi walima, a buga takarda, a buga jaka, shikenan. Wannan shine halin da muke ciki a yau, kuma irin abubuwan da suke janyo mana rauni kenan a yau. Saboda haka daga cikin abubuwan da za su ƙara jefa mu cikin rauni bisa rauni shine halin da muka samu kanmu a ciki yau na rashin jagora. Wai kun san yau musulmi ba su da jagora guda ɗaya, ko ba ku yadda ba? Muna da jagora guda ɗaya? Dukkan musulmin Najeriya ne suka sallama wa sarkin musulmi a yau? Wasu ma cewa suke sarkin Sakwata ne, ba ruwanmu da shi. Wasu cewa suke sarkin Fulani ne, ba ruwanmu da shi, mu Hausawa. Ko ba ka suke cewa ba? Kaga kenan har yanzu ba mu sallama mu mutum ɗaya ba. Kuma shi jagoranci ba wai fa dole jagora sai ya fi ku komai ba fa, sai ya fi ku ilimi, ya fi ku kuɗi, ya fi ku tsoron Allah, ya fi ku, ya fi ku, a'a. Abinda ake buƙata a samu wanda zai ce a yi nan, a yi nan, wanda zai ce abu nan, abu nan, wanda zai ce a tsaya, a tsaya. In yayi kuskure a ce kayi kuskure, ya ce to bari in gyara. To lokacin da ba ku sallama wa mutum ɗaya ba, to dole za ku zama shadar mazar, za ku zama irin wannan tsintsiya a watse, babu abin da zai ɗaure ta wuri guda, kamar yadda muke iya gani. Ba jagora a addini, a masallaci wannan liman ma ba a sallama mai ba. Za ka sha mamaki in kai jinkiri kana liman, za su ce ka dalla shiga kai mana sallah malam, shi limamin nan ɗan wulaƙanci. Haka aka mun a wata anguwa, ala gafata malam. Ban daɗe da zuwa anguwan ba, ba zan faɗi anguwan ba kada wani ya je ya musu Allah ya tsine. Allah gata malam, kawai wai na zo baƙo anguwa, ina fitowa sallah, ina ɗan taimakawa wani masallaci, ina ba da sallah. Kawai wani ran nan na zo ina jiran liman ya zo, irin dai kawai ci ɗin nan na almajirai, ka a ce wannan almajirin shi san limancin yake. Sai na ɗan tsaya waje, kawai wani mai kuɗi ya leƙo ta windo, malam in za ka shigo da Allah ka ba mu sallah, ka shigo, ba mu san wulaƙanci. Na ce yaushe kuka naɗa ni liman a masallacin ku? To daga yau ba zan ƙara ba ku sallah ba. Na daina ma zuwa sallah masallacin, amma dai na yi zafi ko Allah ga wannan lokacin ban kai haka furfura ba. Wato jama'a ba mu da yadda da jagoranci. Kaji ana cewa wai liman kawai shi gawa ya rage kawai ya yi masalla, shine darajar liman. Sai kuma in an mutu a zo ya raba gado, shikenan fa aikin liman. In za a ɗaura aure ya ɗaura aure. Mun ki sallama wa jagoranci, shi yasa muke fama da irin wannan wahalar da musiba. A cikin 'yan kasuwanmu yau ba wanda ya isa ya gaya musu. Bari in ba ku wani abin takaici, labari guda ɗaya. Ko kun san slot inda gwamnatin tarayya ta ware ma jihohi, Arewa ta kasa cika nata slot ɗin, ciki har da Kaduna? Ba za ku gane wannan maganan ba. Da wasu kalmomi, kun san akwai mukamai na gwamnatin tarayya ko? Da kujeru da matsayoyi na gwamnatin tarayya. Amma saboda sakarcinmu da rauninmu da rashin kishin addininmu, mutanenmu 'yan arewa irin waɗannan slot ɗin su saidawa suke yi. Yau manyanmu idan kana da ofa a hannunka za ka je ka saida ta miliyan 4, miliyan 5, miliyan kaza. Maimakon ka kira yara a unguwanku ga su nan samari suna buƙatar aiki, ka ba su fi sabilillah don ka taimaki addini. Masallacinku ka zo ka ba da, limaminku ka tambaye shi su waye suka fi buƙata masu hankali a ba su. A'a, ya gwammace gare ya bar wannan slot ɗin ya tafi a banza. Abin da yake faruwa kenan. Wani babba yake ba mu wannan labarin, yake cewa yanzu haka akwai slot mukamai na gwamnatin tarayya na jihar Kaduna, har yanzu ga jihar Kaduna ba ta yi occupying ba. Za ka yi mamaki, matar shugaban ƙasa, ba zan faɗi shugaban ƙasan ba yanzu, Wasu matasa suka je suna neman a samu musu aiki a NBAIS. Kun san abin da take cewa? Me kuma NBAIS? Tana fa matan shugaban ƙasa, number one a ƙasa, shugaban askarawan Najeriya da talakawan da masu kuɗin da mahaukatan da masu hankalin duka shine shugabansu, amma tana matan shugaban ƙasa ba ta san wani organization ko wani ɓangare na gwamnati federal da ake ce ma NBAIS. Sai da ta yi bincike ta sha wahala sannan ta gano. Abin da zai ƙara maka baƙin ciki na gaba, a yanzu haka akwai commissions guda uku da aka ware daga gwamnatin tarayya. Kuna da labari? An ba Iyamurai nasu, an ba Yarbawa nasu, da ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Iyamurai duka sun fara ƙoƙarin gina nasu da kuma bunƙasa nasu. Wai shin ko kun san na arewa har yanzu ba a fara komai ba a kai? Rikici ake tsakanin wane ne zai zama shine godfather na duk wanda zai aiki a wurin ƙarƙashinsa. Wajen ma da za a buɗe wannan commission ɗin na ci gaban ɓangarorin nan na arewacin Najeriya kamar yadda aka ba kowane ɓangare, shi yana tunani ya za a kawo shi wani gida nasa wanda shi ke da mallakan wurin ya riƙa samun kuɗin haya. Jama'a, musulmi sun lalace ko ba su lalace ba? Allah ka ceto mu. Duk lokacin da muka tasa duniya a gaba, ba za mu yi addini don Allah ba, to ranar muka fara lalacewa. Karantarwa yau musulmi ba sa yi don Allah, sai za a biya su. Ƙur'ani wannan mutum zai karantar sai ka biya shi Ƙur'ani. Amma a da ba haka ba ne. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu na zaure. Malami ne zai zauna tun safe awa 12 yana karantar da jama'a. In ka ga ya tashi, sallah ne da cin abinci. Amma yau fa, da ya karanta awa 1, awa 2, yana tunanin na za a bashi. Kuma in kuka je wajen wanda baya karɓan, ko da ma ana biya, kuna kallon waye yake karɓan tsagwagwa kuɗi gashi nan. Yanzu har alfahari ake, ni fa ɗana na sa shi tahfiz inda naira miliyan 1.5 ake biya. Ko ba haka ba ne? Na ga koyar da za a yi tahfiz naira miliyan 1.5. Eh, kawai abinci za a yi ta saya mai yana ci kenan. In dai tahfiz ne, a kai shi ya kwana a masallaci, ya wahala, ya yi karatu da asuba, ya tashi da daddare, ha shine. To mun koma haka. Iyaye in ba irin wannan ba, ba sa kawo 'ya'yansu. Shi yasa kowa ma da ya taso sai ya ƙarya, ya kama haya, ya kashe kuɗi, saboda wai sai ka nuna abun decoration da ƙayatarwa sannan za a yadda wai kana yi da gaske. Alhali mu ba haka aka yi mana da ba. Daga cikin abubuwan da suke kawo rauni tattare da musulmai akwai irin wannan barin addinin ta hanyar barin salloli, wasa da sallah, wasa da sallah, tozartar da sallah, da bin sha'awa da son zuciya. Daga cikin bin sha'awa ko kuma wasa da sallah, ana nufin wasa da sallah ba wai ana nufin a daina yin sallan gaba ɗaya ba. Za ga shi wannan yana sallah amma bai yin ta akan lokaci, ko kuma yana sallah amma babu khushu'i, hankalin shi yana gida ko yana wajen kalle-kalle, sannan kuma jikin shi yana cikin masallaci. Wannan kaɗai yana haifar da rauni. Sannan bin son zuciya, za a ga matashi mahaddacin Alƙur'ani amma kuma bayan isha'i yana zuwa wajen kallon ƙwallo. Wannan gamin gambizan ba mu taɓa ganin shi ba da, ban taɓa gani ba ni a rayuwana. Mahaddacin Ƙur'ani amma kuma yana zuwa gidan kallon ƙwallo. Video, me kuke cewa? Me sunan gidan kallon ƙwallon? Video center. Wannan wani irin lalacewa ce? Mahaddacin Ƙur'ani me ya haɗa shi da kalle-kalle? To shi ma wannan ya haifar mana da rauni. Sannan rashin tattali, rashin idad, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sai Allah ya ce wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Ana yin tattali ne don a firgita arna da kuma ma duk wanda yake kallon, yake muku kallon raini, don ku bashi tsoro. Lokacin da kake da makami, lokacin za a ji tsoronka. Kuna ji yanzu Pakistan, me yasa aka sanya ta cikin jerin ƙasashen da ake jin tsoro? Saboda ta mallaki wani makami guda ɗaya, washi nukiliya. Amma mu dukkan sinadaran da duk ƙasashen nan duka suka mallaka masu nukiliya, babu sinadarin da bamu da shi a Najeriya. Amma har yanzu muna kwana muna tashi akan kunnuwanmu, Mun kwanta bacci akan kunne muke kwanciya, sannan mu tashi akan kunnen mu, tafiya ma da kunnen mu muke dan kan mu ji me ake cewa. Irin musulmin kenan fa, ta yaya ba za mu yi rauni ba? Daga cikin babban abin da ke janyo raunin musulmi, kamar yadda muka samu kanmu a ciki yau, shine mugun saɓani. Yanzu sallah nan za mu yi a masallacin nan aka yi wasa, wallahi sai an yi saɓani. Har a wajen gawa, sa gawa a kabari sai mun yi saɓani. A malam ku aje shi, a malam nan, a malam yadda ka san mahaukata. Ba haka muke ba? Gawa wannan za a sa a kabari sai mun yi saɓani. A alaƙa ta malam, ka mana shiru, malam ba za a yi wazi ba, malam addu'a za a yi. Ba tsari, ta yaya ba za mu samu matsala ba? Gashi ko Allah yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Mahallin shari, ku yi haƙuri da juna, kar ku yi jayayya, kar ku yi faɗa, kar ku yi sa'insa, kar ku yi husuma tsakaninku. In kuka yi haka za ku yi rauni. Wa tadhhaba rihukum, iska ku za ta tafi. Me iska anan? Ƙarfi, kamar yadda muke gani, ƙarfin ya tafi ko bai tafi ba? Sai Allah ya ce ku yi haƙuri da juna mana, ku haɗa kanku. Dole za mu samu bambancin fahimta tsakanina da kai, dole ni in ga fari kai ka ga baki, to mu tsaya mu fahimci juna mana. Ma damar Allah ya haɗa mu aƙida ɗaya, Allah ɗaya, manzo guda ɗaya, to mu fahimci juna mana. Wanda ya kuskure kuma a gaya masa kuskurensa. Dan na ce ka yi kuskure bai nuna bana ƙaunanka, bai nuna kai ba ɗan uwana bane. To lokacin da al'umma ba su fahimci wannan ba, to babu ran da za su fita daga cikin halin da suke ciki. Hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzo Allah sai na ce la takhtalifu, kar ku yi saɓani, fa inna, domin lallai man kana qablakum, waɗanda suke gabaninku, ikhtalafu fa halaku, saɓani suka yi suka halaka. Kenan yanzu sunanmu muna da rai ne, amma kuma da yawan mu a halake muke. Ka kalli saɓaninmu a social media, a daidai lokacin da ana tunanin America za ta kawo hari Najeriya, wani shi har yanzu yana faɗa akan sai an titsiye masa malam wani a kotu dan ya zagi annabi. Shi kuma malam wani ne ya ce wallahi ni ban zagi annabi ba, ya za in zagi annabi? Ni ai saboda ma san annabin na ce ba za a ce mai kaza ba, a ce wallahi ƙarya kake ka zagi annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna jifan juna da kalamai na banza. Ina ƙoƙarin tura maka kalmomin banza, kai ma kana ƙoƙarin tura mun. Yana neman ya zama sara, yana neman ya zama wani sabon salo da ɗan ƙaramin wani abu ya taso sai a ce to wani ya zagi annabi. Shikenan idan saɓani ya yawa cikin al'umma zai zama kowa bai da mutunci. Wannan dattijan da ya girme mu yake gaba da mu ɗin nan bai isa ya ce mana kowa ya natsu ba. Yanzu idan ya ce kowa ya shiru tsit, sai an kai ƙarfe 10 na dare wani tashi zai yi tsaki ya ce shi kuma wannan daga ina yake? Ba abin dariya ba ne, abin takaici ne, abin baƙin ciki ne. Uba bai isa ya gaya wa 'ya'yansa a gida ba. Uba ne fa kwanan nan zai tafi umra, na ji wata ɗiyar shi tana cewa su baba kenan saura a ji a yi ta kalle-kalle. Na ce me yasa kuma kika faɗa haka? Wai ai rabon shi da zuwa aikin hajji tun yana da kuɗi lokacin shekara 40 da wani abu. Allahu akbar. Ita kuma dan yanzu ta ɗan yi ɗan kuɗi ta biya mai. Har uban ya zama abin izgilanci, wai in yaje zai ta kalle kalle. Nace sai na tambaya na ce ita taɓa zuwa? Aka ce ai bata taɓa zuwa ba ita kanta. Sai na haka na ce gaskiya al'umman musulmi musamman Hausa Fulani mun yi nisa, wallahi mun halaka, mun shiga uku idan ba ma ganin girman na gaba, ba ma ganin akwai jagora, ba ma ganin akwai wanda ya kamata mu bi, ba ma ganin akwai wanda ya kamata mu sallama ma, babu ran da za mu samu kwanciyar hankali. Sannan ga wani baƙin jahilci tattare da mu. Jahilci, ka duba, ana fa ganin kamar ana karatu ne fa, amma jahilcin da ke binne a cikin gidajenmu da cikkunanmu Allah kaɗai ya san iyakan shi. Me dalilin jahilcin? Mun ƙi karatu. Yanzu wannan ba lecture ba ce? Inda buɗe littafi za a ce to inna alhamdulillah a buɗe muktasar za a karanta daga farko a ƙarshe, sai ga wannan yana kakkaɓa rigan shi kai, wannan karatun dai wannan ai karatun zaure ne. Ai kaji ran da kuka bar karatun zaure ranar kuka lalace. Muhadara kaɗai wannan ba zai gyara ku ba, wa'azi kaɗai ba zai sa mu gane wannan ba, wannan faɗakarwa ce. Saboda haka yan uwa ana nuna mun lokaci ya kusa, amma dai abubuwan da yawa. To idan muna so mu samu nasara, tunda na faɗi dalilan raunin musulmi ko kaɗan daga ciki, na yi aya mutse kamar yadda malam ya umarce ni, ya ce ni malamin jami'a ne ya zuzzuga ni, to amma dai na dai ya mutsa ɗin. Daga cikin dalilan samun nasara shine mu riƙa tuna Cewa akwai wani littafi, akwai kuma wani manzo wanda Allah ya umarce mu da mu riko da littafinsa da kuma sunnan wannan manzon sallallahu alaihi wasallam. Shine riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi riko da littafin Allah, kamar yadda Allah yake cewa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. In dai ana son a samu nasara, sai an yi wa Allah da'a da manzo. Na ɗaya kenan. Sannan daga cikin hanyoyin samun nasara shine karanta tarihi, yan uwa. Da yawa yanzu mun bar karatun tarihi, ba karatu na entertainment ba. Kai, amma Sayyidina Umar sadauki ne, kai, Sayyidina Aliyu sadauki ne, irin labarin da ake bamu muna yara. Wai Sayyidina Aliyu, wannan za mu je Tabuka garin gaba, ko mu juyo ko ba mu juyo ba, ba za mu bai kafiri baya ba, su kar mu musallada, mu karsu musallada, mu je aljanna ba gami da hisabi ba. Duk yaran nan ba su ma san wannan waƙan ba. Ko kun sani? Ko kun sani? Ba sani ba. Saboda yanzu sai soyayya kawai. Wane soyayya, soyayya kawai, shikenan. Allah ya kyauta. Karanta tarihi, yan uwa, da kuma karanta maganganu masu ratsa zuciya game da tarihi. Zan cike da wasu baitoci, ina ma dai ya late lokaci zai ban dama an fassara baitocin nan. Da na san haka ne ma da baitocin na tafi kansu. Wato baitoci ne wanda wani mawaƙi ba Misri, Hashimun Rifa'i, ya rubuta. Baitoci ne wato sun kai baiti 30 kawai, yana magana akan shababul Islam, matasan musulunci. Yana karanto mana tarihi da halin da musulunci ya samu kansa a ciki a da, na girma da daraja da buwaya da kwarjini da ya samu, da kuma yadda ya koma yau. Daga cikin baitocin yana cewa: malakna hadhihi dunya quruna wa akhda'aha jududun khaliduna. Yana cewa mun mallaki wannan duniya karnoni bayan karnoni masu yawa, kuma kakanninmu su suka gaji wannan duniyan, suka kaskantar da ita, dole ta yi wa musulunci da'a. Haka ne ko ba haka bane? Wasattarna sahaifa min diya'in, muka rubuta tarihi mai haske mai banƙaye, irin su tarihin da mu ma muka kafa a ƙasarmu na Shehu Usman, wanda wancan tantirin yake ƙoƙarin cima mutunci, ya dangana masa Boko Haramun da gwarkuwa da mutane. Allah ya saka mana. Yace: fama nasiya zamanu wala nasina. Abinda musulunci ya yi ma duniyan nan, zamani bai manta ba, mu ma ba mu manta ba. Har inda yake cewa, saboda lokaci a gurguje, yake cewa halin da musulmi suka koma ciki yanzu, ga kaskanci ga rauni, yake cewa hali ne wanda yake wa alamani wa alama kullu hurri, hali ne wanda yake ya bata min rai, ya jefa ni cikin baƙin ciki da tashin hankali, kuma duk wani ɗa mai zuciya halin da musulmi ke ciki yanzu yana damunsa, ko ba haka bane? Su'alu dahari, tambayar da zamani yake: ainal muslimuna, ina kuke ku musulmai? Ga kunan da yawa, walakinnakum ghutha ka ghutha isai. Ina musulmai waɗanda za su kare musu faɗa, su kare musu yaƙi, a kare wa 'ya'yanmu mata mutunci, a tsare wa matasanmu matsayinsu, dattawanmu a tsare musu kimansu, al'umma a tsare mata haƙƙinta? Ina waɗanda za su yi wannan? Tura hal yarji'ul madi? Kana tsammanin wannan halin da musulunci ya samu kansa a ciki na buwaya da daraja, ina ma dai zai dawo? Fa inni adhubu lidhalika almadi hanina. Ni kan ina narkewa yadda gishiri ke narkewa saboda shauƙi da bege da kuma fatan wannan lokaci da ya shuɗe, ina ma dai zai dawo. Allah ka dawo da mu zuwa gare ka kyakkyawan dawowa, ka sa mu dawo mu zama musulmai irin yadda iyayenmu a da suka riƙe addini da kakanninmu. Lokaci na yayi cak, hadda sakanni guda 4, na tsaya nan. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka Dakta Kamis, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya biya.